Alright, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Amincin Allah ya tabbata a gare ku baki daya. Maraba da zuwa wannan ajin namu. Idan ka san da cewa kana ji na, kana sauraro na, ka rubuta wani alama ko wani link ko wani ka rubuta sunanka ko sunan jiharka ko dai wani abu domin da gane cewa kana ji na, kana sauraro na. Idan kana ji na, ka rubuta alamar cewa kana ji na, kana sauraro na, domin in tabbatar da cewa yes, kuna ji na, kuna sauraro na, domin mu ci gaba da yin wannan ajin namu baki daya. Ok, so yes, alhamdulillah, gashi nan, gashi nan na gani, ga Adam, ga Hafsat, ga yes, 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 ga Asa Abubakar, ga Yasir. Ok, ga Kadi. Yes, so a cin a kuna ji na, kuna sauraro na. A barka da zuwa wannan ajin namu na sarrafa wayoyin hannu domin samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na. Sannan ko da baka taɓa yin komai online ba, za a koya ma hanyoyin da ya kamata a ci ka bi domin ka dinga samun kuɗi da wayar hannunka. Kamar yadda na faɗa ɗazu, kamar yadda na ƙara maimaitawa, a wannan ajin namu insha Allah wa'inda suka samu damar halatta, wato wanda yake samu damar sauraron wannan bidiyon a daidai wannan lokacin, za a ɗau mutum 20 kaɗai a ba su kyauta, a ba su dama su samu su fara wannan kasuwancin, su fara samun kuɗi da wayar hannunsu baki ɗaya. So wannan shine. Kamar yadda kowa ya sani, wannan kasuwanci ne wanda muke yin shi na halal online business. Kuma idan aka yi magana halal online business a halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, akwai abubuwa da dama wanda al'umma suke samun kuɗi da wayar hannunsu. Amma a matsayinka na musulmi, dukkan abin da zaka kana buƙatan ka san me ingancin sa wannan abin, shin wannan abin ya yake. So wannan kasuwanci ne na halal, abu ne wanda malamai sun jima suna bayani a kansa kuma sun jima suna magana a kan shi baki daya. Alhamdulillah, wannan ni ne, sunana Suleiman Ibrahim, kuma ni ne nan mai halal online business. Yes, ni ne nan Suleiman Ibrahim, kuma wannan shine official hoto na, kuma God so lucky, hulan da na sa a wannan hoton still shine a kaina baki daya a daidai wannan lokacin. So a wannan shekarar tamu ta 2026, na taimaki mutane sama da guda 5,000 sun fara kasuwanci na halal online business, wanda alhamdulillah gaba ɗayansu suna samun kuɗi a ciki, sai dai wa'inda ba su mai da hankali ba. Kamar yadda na faɗa, shi wannan kasuwanci ne wanda ni ne zan koya ma komai da komai, kai kuma kawai za ka yi amfani da abin da muka koya ma ne domin samun kuɗi abinka. So wannan shine official hoto na, kuma alhamdulillah mun jima cikin godiyar Ubangiji. Babu abin da zamu ce sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomi da abubuwan da ya mana a rayuwa a kodayaushe, domin dukkan abin da ya zamanto cewa ka same shi a rayuwa nufin Ubangiji ne, sai dai addu'a ba ta yi, dole sai ka tashi ka sa jiki ka jajirce baki daya. So wannan shine. Kamar yadda kowa yake gani, ni matashi ne, kuma ni matashi ne, zan iya cewa ba zan kura kaina ba, amma dai ana buƙatar matasa iri na a halin da ake ciki a ƙasar nan. Wato abin da yasa na faɗa haka shine, yanzu za ga cewa akwai yan uwa ko abokanai ko colleagues ko wasu suna yin wani abu a online, suna samun kuɗi a online, amma sun ƙi su nuna a mutane. Kuma ni abin damuna yake, saboda abin da na sani shine online, shi online kamar oil refinery ne. Samun ka da samun ki da samuna da samun wannan ba zai hana kowa ba. Yes, saboda online is beyond mutum da is beyond wani ya ce wai ba za ka samu ba. So far a cikin wannan shekarar ta 2026, I made over 18.5 million naira. Na yi making miliyan 18,500. It's not something that na zo in koya ma abin da wai kai irin, so da za ka ga kaman irin ya ne wannan ya zo yana bayani. So zan ma bayani ne akan abin da na jima ina yi, kuma abin da a shekarar nan na making 18.5 million naira. This is my Selar dashboard, that's 15.9 million. This is 2.5 and this is 395. Ban fiye amfani da shi ba. Me yasa na fiye amfani da Selar? Saboda ana biya na ne within 24 hours. Idan na sai da kaya cikin daren nan, gobe kafin asuba ma na tashi sallah an riga da an tura min kuɗi na. A matsayin na dan arewa, dan Najeriya, in ka sai da kayanka, in ka samu kuɗin ka, kana buƙatar ka kuɗin ka ya zo zuwa asusun bankin ka. So na jima ina kasuwancin online, ba tun yau ba, ba tun jiya ba, ba tun shekarun jiya ba, sama da shekara 5 muna wannan industry din gabaki daya. Sannan ni bana cikin mutumin da zai zo ya ajiye ka a group ya zo yana ta ma a'a, zan kawo ka nan YouTube ne, kamar yadda kake gani na, kamar yadda nake ma presentation, kana ji, kana gani, kana sauraro. Wannan shine yadda ake building trust. Me yasa nake yin classes ɗina a YouTube? Me yasa nake yin abubuwa na a YouTube? Saboda an zuma yanzu da ka shiga group zaka ga sun biyo ka, ana kaza, ka sa dubu ka za a baka 500,000, ka sa duk ba shi bane, duk wannan yaudara ne. Amma idan zaka zo kai bayani a kanka, ka zo ka nuna fuskar ka, sannan kai bayani, mutum ya ji, ya fahimta, ya gani in zai iya, fine, sai yayi da sai zamanto cewa tsakani an wuce maganar da zaka zo ka ce wai za a cuci ka. A'a, This is an riga da an gama building trust a nan wajen. You can see me and you can see what I'm doing a wannan business din. So let's proceed. Kafin mu nisa, ina da gargaɗi da jan hankali da warning da zan yi. Wannan class nawa ba na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayar hannunsu. So ba na masu wanda suke ƙoƙarin zuwa ya zamanto cewa ragwaye bane a online. Wato wannan class namu na mai hanyar menene, ba na rago bane wanda yake neman hanyar gaggawa domin samun kuɗi. Wannan an zo an ce ga NRC kun tafi, ga Mashiya kun tafi, ga Ismi kun tafi, ga 5TU kun tafi. Mu ba 'yan platform ba ne, ba ma cikin 'yan platform, ba ma harka da 'yan platform, domin dukkan abin da ake a online abubuwa guda uku ne. Kuma idan ka wuce wannan abubuwa guda uku, ni Suleiman Ibrahim na faɗa ma, ka riga da ka faɗa hannun 'yan sari, domin ko da kai ka samu waɗanda za a saka sasu a ciki, za a yaudare su. Na farko, ko dai ya zamanto cewa kana siyan dala, idan ta hau ka ci riba, idan ta sauka kuɗin ka ya ƙasa, ko ya zamanto cewa kana da wani skills, kamfani ya ɗauke ka aiki su dinga biyan ka ko a watanni ko a shekaru, ko su baka aiki, ko kuma ya zamanto cewa kana yin wannan halal online business ɗin. Dukkan wani abu da ake a online yana under wa'innan abubuwa guda uku. In ka wuce wa'innan abubuwa guda uku, you are gone. Abu na uku da zan yi magana akan shine wannan ajin ba na referral bane. Ba abu ne wanda zaka zo kana tura referral link, ka tura nan, ka tura nan. Wani mutum ka gan shi da wayewarsa da girman sa, ka ga yana ni in ka tura min referral link ma, in na buɗe ba zan ma magana ba. Me ya wani abun tura? Me yasa zaka tura link? For what reason? Kuma link ɗin da kai ka san in mun ya kai baka san yadda aka samu wannan link ɗin ba. So idan kana cikin wanda suka taɓa tura links, to yau Allah ya sa ka wannan matsalar taka ta zo ƙarshe. Ba a referral a online, ba a maganar referral a online, ba magana shi ake ba. Wannan shine. So kuma idan ka san da cewa ba za ka tsaya zuwa minti 20 ko 30 ba ka saurari abin da zan gabatar a wannan ajin, still wannan ajin ba naka bane. Idan ka san da cewa wannan gargaɗin da na yi, kana cikin masu referral, masu bin platform, masu kaza, ko abin da kuke nema online kenan, save your data and move on. Amma wannan ajin namu na waye? Ajin namu na masu burin canza rayuwarsu ne, na masu burin yadda ya zamanto cewa su koyi hanyar da za su bi domin su dinga samun kuɗi da wayar hannunsu. Na ma'aikatan gwamnati ne, na ɗalibai ne, na mata iyaye ne, na NYSC corpers ne, na yan kai, dukkan wanda ke da burin canza rayuwarsa ta hanyar dogaro da online skills. Sannan abin da nake so kai ma ke ma ka sani shine wannan abin da zan koya ma ba fa zai hana ka aikinka ba, ba zai hana ka karatunka ba, ba zai hana ka kula da iyalanka ba, sannan ba zai hana ki sauran ayyukanka da kake so kai na yau da kullum ba. Abin da ake bukata kawai, idan an koya ma ka iya, za ka dinga yin shi ne based on projected time naka da ka tsara. Ok, za ka yin shi ne a based on lokacin da kai kake so baki daya. Wannan shine tsarin wannan kasuwancin, wannan shine yadda ake yin sa baki daya. So idan an koya ma, za ka yi shi ne. Sannan mutum tun daga shekara 16 za ka iya wannan kasuwancin, tun daga shekara 16. Sannan shekarun ka ko sun kai 60 plus ne, za ka yi shi. Wannan shine alkawari na anan. Shine alkawari na farko, kamar yadda na faɗa tun farkon shigowar ku, zan yi bayani dalla dalla, zan yi bayani filla filla, ta yadda mutum ko dan firamare ne kai za ka fahimci hanyoyin da ya kamata a ce ka bi domin ka dinga samun kuɗi akalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka. Abu na biyu, dukkan abin da zan yi a nan wajen, insha Allah, wanda suka samu damar halarta, suka samu damar sauraron ajin na har zuwa ƙarshe, zan faɗa zan ba wa mutane 20 dama domin su samu su fara wannan kasuwancin, amma sai wanda ya saurari wannan ajin zuwa ƙarshe. Shin wai ni wane ne da nake ta wannan magana? Suna na Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani a matsayin Digital Big Khalil. Digital marketer ne, tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Kaduna, KWST Wudil Adustech yanzu kenan. Sama da mutane 500 na koyar da su menene, mun koyar da su wannan kasuwancin. Sama da mutane 5,000 mun koyar da su wannan kasuwancin da harshen Hausa. Sama da mutum 500 mun koyar da su da harshen Turanci. Abu ne wanda mun jima muna yin sa, kuma ni na jima ina creating student enterprises domin tabbatar da cewa al'umma sun fara samun kuɗi ta hanyar amfani da bayanansu. Maganar da ake yanzu, magana ake ta skills. An riga da an zo wani zamani wanda skills, yanzu in ka duba society ɗinmu, so many people sun riga da sun cika, akwai qualification, wani degree, wani masters, wani NCE, wani diploma, wani kaza. Ilimi na da mahimmanci, amma da ilimi yanzu za ka yi amfani ka samu skills, domin idan kana da skills za ka samu kuɗi, za ka samu hanya. Saboda a halin da ake ciki, idan ba ka iya solving problems ɗin wasu, ba ka iya solving problem ɗin wani, ba wanda zai ɗauki kuɗi ya baka. That's the reality. So now kai a karan kanka, shin wannan skill kake da shi wanda za ka iya yi domin samun kuɗi? Maybe zero. So today you have another skills. Now imagine a ce saboda ka halarci wannan ajin namu, ina so ka faɗa min, ina so kowa ya faɗa min, kowa ya saurara ya ji wannan trick ɗin, kowa ya saurara ya ji. Imagine a ce ka yi receiving ₦500,000 yanzu a account ɗinka saboda ka fahimci wannan ajin kuma ka yi aiki da abin da aka koya ma wannan ajin. Ka rubuta min a comment section yanzu yanzu, shin me za ka yi da wannan kuɗin?
Imagine kai receiving ₦500,000 a cikin wannan ajin namu, shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ok, ga wannan ya ce zan canza waya, zan sai fili, filin 500,000, filin 500,000, zan sai keken ɗinki, zan taimaki iyayena, good, zan biya kuɗin makaranta, sai wannan zan yi, ok, zan yi anko. Yes, so wannan ma yayi. So abin da nake so ku ji, abin da ku gane a nan shine dukanmu nan, da ku da ku da ku da kowa, buƙatar mu ɗaya ce. Me buƙatar kowa? Yana son kuɗi. Kana son kuɗi, tana son kuɗi, yana son kuɗi. Amma ba ku gane wani abu da aka samu bambanci ba. Bambancin shine abin da kai kake so kai da kuɗi da abin da shi yake so ya da kuɗi da abin da take so ta yi da kuɗi daban. So kowa yana da buƙatar kuɗi, amma buƙatar da mutum zai da kuɗinsa daban shi ya bawa kansa. So idan ka san da cewa kana da buƙatar kuɗi, kana da wata matsala wacce kake so ka magance domin farin cikinka, domin jin daɗinka, domin samun sauƙin rayuwarka, sai ka nema kuɗi. To kuma maganar neman kuɗi, dole yanzu ba a neman kuɗi kai tsaye, ana neman kuɗi ne da ilimi. Domin idan ana neman kuɗi ne da ƙarfi ko da wayo ko wani abu, da mutane da dama sun fi kuɗi, da ɓarawo ya fi kowa arziki. Wannan shine, da masu ɗaukan abubuwa a kai ɗin nan ba yana faɗa sunansu ba, da sai sun fi kowa kuɗi. Amma money is here. Knowledge da ƙwaƙwalwa shine. Sannan ba a samun knowledge da ƙwaƙwalwa, dole sai kana da ilimi. So kada ka bari wani ya zo ya ce ma education is a scam. Duk wanda ya ce ma education is a scam, ka kwalla masa mari, bai da hankali. Domin ko zuwa wannan ajin ma a daidai wannan lokacin ba ƙaramin amfani ba ne. Akwai waɗanda suna son halartar wannan class ɗin nawa a YouTube. Can you imagine cewa ba su iya handling YouTube ba? So kai da ka zo nan, kada ka rena iliminka. Amma abin da yasa kake ƙoƙari shine, abin da yasa ya kamata a ce ka yi improving shine ilimi wani step ne. Kuma da zaran ka rage neman ilimi, ka riga da ka yi limiting rayuwarka baki ɗaya. So kan na cika ku da surutu, ba wani magana ba ne muka zo, mun zo magana ne akan halal online business. Ba abu ba ne wanda ni Suleiman Ibrahim na gaya muku ni sabo ne. Abu ne wanda shekara da shekaru wannan kuɗin da na ce muku ma za a dinga biyan ku duk sati, zan koya muku yadda za ku samu. Shekaru baya can irinsa ake biya na. Domin ni yanzu bari faɗa muku nawa ake biya na for security reasons. Wannan shine. Kalla nan 2023 ana biya na 700,000 da sati. Nan 2022 ana biya na 82,000. Nan 80, nan 60 something 2022, nan 2021, nan ina ne? Nan 2021 shi ma ana biya na. Zan zo zan nuna muku sauran baki ɗaya. So abu ne wanda an jima ana biya na shekara da shekaru a cikin wannan kasuwancin. Saboda ƙwarewa da gogewa da muka saba yi gurin koyarwa da kuma samun irin wannan kuɗin ta online, hakan ta sa muka dawo muka fara koya wa mutanenmu domin su ma su samu su fara. Nan ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, His Excellency Senator Uba Sani, Governor of Kaduna State. Nan ni da mai girma His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bambali, shi ma mun masa presenting action plan. Nan mun celebrating International Student Day ne baki ɗaya. Har mun yi bautar ƙasa, alhamdulillah mun ci gaba da rayuwa. Kuma ko da na yi bautar ƙasa, na yi bautar ƙasa ne a Taraba Sibri. So kuma ko a Lagos da muka je, saboda gwagwarmayar da muka yi a rayuwa, lokacin da aka yi translating Nigerian Constitution into menene, into three, wato Hausa, Yoruba and Igbo, an bani award domin jajircewa da ƙoƙarin da na jima ina yi a matsayina na matashi wanda kuma yake gwagwarmaya da sauransu baki ɗaya. Shin me yasa nake yin wannan ajin? Bara in faɗa. Abin da yasa nake yin wannan ajin saboda mutanen mu na arewa. Mutanen mu na arewa an bar mu a baya akan abubuwan online gabaki ɗaya. Ya kamata a ce by now mu da muke amfana da irin abubuwan online ɗin nan mun fito, mun fara fitowa muna wayar muku da kai da ilimi da sauransu baki ɗaya. Saboda me yasa? Saboda ai dominating social media da abubuwan ilimi da wayewa da ci gaba da creativity, ba abubuwan 'yan gala ba, ba abubuwan shiririta ba. Duk da dai na san kuma kun fi son kallon abubuwan gala. Yes, suna da daɗi, mu ma sama sama muna kallo. Amma dai ba su ba ne main target ɗinmu baki ɗaya. Abu na biyu, domin 'yan arewa su fara samun kuɗi a online. Ya kamata mutanen mu na arewa yanzu su fara samun kuɗi a online. Ko da kai ɗan kasuwa ne, kana buƙatar kai creating online audience. Online audience, na faɗa ina ƙara faɗa. Mun jima muna faɗa wa mutane. Bara in baku wani misali. Saboda ni abin da na fi so in dinga baku misali. Yanzu ka duba a layin ku ko a unguwarku, za ka ga akwai wanda da a shekarun baya ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi. Idan an ce ya cire ₦100,000 ya sayi waya, ba zai ce ai asarar kuɗi ne. Amma yanzu fa he is buying the phone. Saboda wannan wayan ta zama dole. Ta zama dole. So bara in faɗa muku wani abu ku ji. Ina so ku ƙara ji. Yes. Kun ga kamar yadda a shekarun baya can kakanninmu suka wa iyayenmu dole zuwa boko. Irin ba ma su yadda iyayenmu su je boko ba, sai daga baya suka yadda suka sa iyayenmu a boko. Mu kuma iyayenmu suka mai da shi mandatory.
Duk wani yaro da sai dai in bai da gata ba a fata, Allah ya ji kan iyayensa ko magabatansa. Duk wani yaro idan ya tashi da safe za a kai shi makaranta, ya dawo je Islamiya. Haka muka yi rayuwa, aka yi making nashi mandatory. Saboda me yasa? Saboda ilimi ya zama wajibi. To bari an faɗa muku, the same thing with online business, the same thing with online skills. Nan gaba ku ne za ku fara ɗaukan 'ya'yanku kuna kai su makarantar koyon wayannan skills ɗin. Saboda me yasa? Saboda su wayannan skills ɗin ba a koyar da su a makaranta, ba a koyar da su a garinku, ba a koyar da su a layinku, ba a koyar da su a gidanku. Dole kana buƙatar tech academy su koya ma. Idan sun koya ma, shine yaron ka zai amfani da shi. So wannan shine abin da ake yi fa. Yanzu let's say, yanzu if kana zuwa Abuja da ga cewa majority na mutane suna amfani da idan yaran su sun yi hutu su dinga kai su makaranta da ake koyan coding, menene, web design, kaza kaza. Saboda in ka ajiye wa, in dai kana da hali, dole yaro ya taba. An yi buɗe wayanka, yaron mai zan gani? Kai kullum kana kallon gala, kana kallon yan fim, dole yaro abin da zai saba da shi kenan. Amma idan ya zama to cewa already kana kai shi inda ake taɓa wayar hannu, kwamfuta da kuma yana ganin ana coding, ana sai ga okay, so an taɓa waya ba kallon rawa ake ba ko. Mindset, my people, mindset ake amfani da shi. So yaro ana developing mindset nashi ne tun kafin ya fito, tun kafin ya ƙara buɗe ido da waye da waye da sauransu baki daya. So kamar kai yanzu ka so a ce a shekarun baya ka tsaya ka koyi abubuwan online. Kamar ke a yanzu ka so a ce tun a shekarun baya ka samu abubuwan online. Amma mu ko a lokacin da muka fara abubuwan online, kallon mu ake mahaukata, kallon mu ake mashi. Amma yanzu fa we are teaching people. A kullum ina receiving calls more than 50. Wasu ba ya ɗauka ba, su ya za ka yi? Saboda kawai kowa wane ya zo ya halarci class ɗinka, ya yi recommended ɗan uwansa, wane an yi trusting naka a kaza kaza kaza. Amma a shekarun baya fa gani ake shiririta muke. So idan za ka yi abu, idan za ka samu ci gaba, dole kana buƙatar ka nazarci abin, ka fahimci shi, sannan ka shiga a ciki. Mu je a magana na uku. Abin da yasa nake wannan ajin abu na uku, saboda mutanen mu na arewa su dinga gujewa 'yan zamba cikin aminci. Shin ko kun san da cewa a cikin kaso 80 na mutanen da ake yaudara a online, kaso 75 'yan arewa ake yaudara? Kaso 75. Saboda me yasa? Saboda an gaya wa mutanen mu, mindset din mutanen mu na arewa online shine idan ka zo ka sa ₦5,000 za a baka 500,000, idan ka sa 7,000 za a baka 700,000. A tunanin da aka ɗauko mutanen mu aka kawo su online kenan, wanda ba haka yake bane. Abin da ke faruwa online, dole kana buƙatar a koya ma wani abu, sannan wannan abun shine abin da zaka dinga yi kana samun kuɗi da wayar hannunka. So dole wayannan abu ne wanda ya zama cewa compulsory sai ka tsaya ka koye shi sannan za ka yi shi. Amma mutum zai zo ce ma yanzu ka bada 100,000 za a baka miliyan 1. Amma kai a karan kanka ka kanka adalci, in dai ba wai kwaɗayi da son zuciya irin naka ba, shin wannan abin ya yi making sense? Bai yi ba. It doesn't make sense, because if zai iya multiplying kuɗi within short time, na ɗan ƙaramin lokaci, ba zai gaya ma ba, ba zai gaya ma ba. Ko da an ya zama cewa wajibi sai an yi amfani da kuma naka, sai zai ce kawo 100,000, za a yi wani business, za a samu kaza, an samu kaza, za ka ɗau percentage da percentage. So you have to be very wise, ka gane ba? Amma mutanen mu sai su zo kai online, okay, to bari an zo. Imagine da wayanka da hankalinka, saboda kawai son banza. Take it slow da Allah, take it slow. Ni ba na son irin wannan mindset din gaggawa. So abu na gaba shine kuma domin mu taimaki kanmu, a taimaki mutane su ma, ba dai a faɗa dai matsalar da ake ciki a ƙasar nan, ga kuma rashin aikin yi ga matasa. Kuma rashin aikin yi ga matasa ya zama to cewa sun sa hope cewa dole sai ka aiki za ka samu kuɗi. But amma alhamdulillah, yanzu in ka shiga online all over, za ka ga mutane suna ƙoƙarin developing abubuwa na ci gaba domin samun sauƙin rayuwarsu da taimakawa iyayensu da taimakawa kansu. Abu na ƙarshe shine halal online business. Kada ya zamanto cewa saboda eager na domin ka fara samun kuɗi a online ka je ka shiga abin da ba daidai ba. Be scared, be very scared. There is organization, there is government, there is constitution, there is rules, there is regulation, there is EFCC. Take everything very easy. Kar ka je ka shiga abin da shiririta ne, baka sani ba, wani ya je ya saka abin banza, ka zo ka jawo iyayenka da yan uwanka wani abin kunya. Allah ya kiyaye. So abu na gaba shine, shin wannan abin da zan koya ma abu ne wanda fa an jima ana maganar shi, abu ne kuma wanda baka buƙatan shago, office, referral da sauransu baki ɗaya. Abu ne kawai wanda kana buƙatan ni Suleiman Ibrahim, abin da zan koya ma ka yi amfani da shi. Idan na koya ma, kai kuma za ka yi amfani da abin da na koya ma ne domin samun kuɗi abinka. Shin menene wannan kasuwancin? A cikin minti 10 zan fayyace maka komai da komai akan wannan kasuwancin, domin abu ne wanda ka jima kana ji tun iyaye da kakanni ake yinsa. Amma zamani ya zo, ci gaba ya zo, technology ya riga da ya zo. Ni da kai ba mu da abin da za mu yi da wuce mai amfani da wayar hannunmu Domin samun sauƙin rayuwa, ci gaban rayuwa da sauransu baki ɗaya. A daidai wannan lokacin ina gabatar muku da affiliate marketing. Shin wai menene affiliate marketing? Na san da cewa ka jima, kin jima kana jin wannan kalma, amma menene shi? Wannan wani kasuwanci ne wanda ake buƙatan ka sai da kaya, wanda mai kayan ne zai ɗau kayan ya baka, ya ce ka saida mai da kayansa akan farashi kaza, da alƙawarin cewa idan ka saida wannan kayan akan farashi kaza zai baka la'ada kaza. Wato me kenan? Dillanci. Ana dillancin gidaje, filaye, motoci, abubuwa da dama, amma yanzu me ake? Digital era. Ana dillancin kasuwancin online ne na abubuwa ta hanyar sai da kayayyaki ta online baki ɗaya. Baka buƙatar ya zamanto cewa sai ka buɗe shago, sai ka yi kasa, a'a. Wannan kaya ne za a ɗauka a baka, za ka dinga saidawa. Idan ka saida wannan kayan, za a dinga biyan ka a rabin kuɗin abin da ka saida. Let's say yanzu in ɗau wannan biron baka, let's say a ce wannan biron 10,000 ne, sai in ce, "Wane, saida min da wannan biron akan 10,000." Idan ka saida min shi akan 10,000, zan baka la'adan ₦2,000 ko 3,000. Sai aikin me? Aikinka nemo wannan customer ɗin. To ya ake samun customer online? Ya fi komai sauƙi yanzu, zan gaya muku sai daga baya. Shine last abin da zan gaya maka. Samun customer sauƙi. Za ka saida wa customer wannan biron akan 10,000, idan ka saida na ma alƙawarin 2,000 zan ɗauka in baka. Very simple. Shin wannan biron naka ne? Ba naka ba. Shin kai ka siya? A'a. Amma ka san ne mai biron, sannan ka nemo wanda zai siya. Wannan shine abin da ake. Amma bari an gaya muku wani abu da kasuwancin online. A kasuwancin online na affiliate marketing ba a buƙatar ya zamanto cewa wai ka zo ka saida abin 10,000 an baka 2,000. Ai an cuce ka ai. Haba, an sha da kai ai. A haba, ai ka tafi baka yi ai. Duk abin da ka saida a kasuwancin online za a dinga baka rabin kuɗin abin da ka saida ne. Shin me ka saida? Ka saida wannan. Ka saida shi akan 10,000, to in a online ne za a baka 5,000. Idan ka saida irin wannan abun su 10 ne, duk guda ɗaya za a baka 5,000. Wato idan ka saida kayan 200,000 za a baka la'adan 100,000. Idan ka saida kayan 100,000 za a baka la'adan 50,000. Idan ka saida kayan 20,000 za a baka la'adan ₦10,000. Shin waye zai ɗau wannan kayan ya baka? Mu ne za mu ɗau wannan kayan ya baka. Shin wane kaya muke saidawa? Muna saida digital product. Shin menene digital product? Digital product wasu kayayyaki ne wanda suke koya al'umma sana'a, aiki, ƙirƙira da sauransu baki ɗaya. Kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin ebooks, online courses, digital skill da sauransu baki ɗaya. Kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin online course, za su koya ma kaza iri kaza domin kai ma ka dinga yi daga duk inda kake a faɗin duniya. Kana Najeriya, baka Najeriya, kana arewa, kana kudu, daga duk inda kake globally za ka dinga yi. Amfanin saida digital product ne. Shi yasa aka ce digital product is equal to digital era. Kana Najeriya za ka saida ma wanda ba ɗan Najeriya ba wannan kayan. An za a mai reaching nashi? Kai kawai za ka saida ne a dinga biyan ka la'ada baki ɗaya. Amma ina so ku fahimta, domin kamar yadda na faɗa muku, ni da abin da zan yi idan na ma bayani akan sa zan kawo ma misali da abin da muke rayuwa da shi a kusa da mu. Yanzu mu ɗau wannan misalin. Idan ka tuna, in dai ban manta ba, in ka tuna za ga cewa a shekarun baya, in ka girme ni, yes, maybe in ka girme ni, I'm very young guy. So idan ka girme haka kamar wani yana cewa ƙarya, I'm very young guy now. So idan ka tuna za ka ga in dai ka girme ni, maybe ko dai kai ko yayyanka ko maybe iyayenka ko kawunanka, da an taɓa kai su wata guri da ake cewa a unguwarku ko a garinku gurin koyon sana'ar dogaro da kai, wato Skills Acquisition Center. Amma yanzu me yasa wannan center wasu ma sun tashi, wasu sun daina aiki, wasu kuma ko suna aiki ba sa functioning sosai, wasu kuma gaba ɗaya ma ba ma an ma rasa inda suka je? Shin ka taɓa tambayar wannan? Shin ka san me ya kashe wannan abun? Digital products. Digital products shi ya kashe su. Me yasa? Saboda a shekarun baya ana zuwa za a je a koyar da web design, graphic design, gyaran dish, resin art, menene turaren wuta, menene ecocraft, menene kamun kifi, me duk. Me yasa? Duk a shekarun baya ana zuwa ana yin sa a wannan center. Mutane suna biyan kuɗi su je su sayi kuɗin form, sannan ka biya kuɗin rajista, sannan ka yi wata 2 ko wata 3 kana zuwa koyon wannan abun. Amma yanzu me yasa? Saboda majority na wa'innan abubuwan an mai da su digital product. Ƙwararru wanda suke koyar da irin wannan sana'a sai suka zauna suka ɗau lokutansu, wasu watanni, wasu shekara, suka tsara wannan digital product, wanda dukkan wanda ya tsaya ya saurara wannan digital product, wani online course ɗin nan, za ka gani ga bidiyo na farko introduction, ga physical training ɗin ga shi nan, za ka tsaya za ka saurare shi daga duk inda kake, sannan kuma za ka ji, za ka fahimta. Sannan suna da support group da za su saka in kana tambaya ko abin da baka gane ba za su ƙara fahimtar da kai. Me yasa suka yi designing wannan abu? Designing wannan abun na farko, su yanzu wannan ya ba su dama da a ci Da a maimakon a ce wai dole sai 'yan ƙauyen ku za a saida, za a koya ma wannan sana'a. A'a, idan mutum yana Kano, let's say kana Dala, cibiyar birni, za ka iya saida ma wanda ke Maiduguri, wanda ke Sokoto, wanda ke Kudu, wanda ke Ghana, wanda ke Sokoto, wanda ke wata jiha, wanda ke wata ƙasar, wannan ilimin na koyon kifin nan. In graphic design ne, wannan ilimin na koyon graphic design. Sannan zai koya, zai iya. Sannan shi kuma sauƙin da ya samu na farko, ya samu sauƙi na rangwamen farashi na farko. Na biyu, ya samu sauƙi da cewa zai koya wannan sana'an ne a lokacin da yake so. Duk lokacin da yake so zai shiga course ɗin shi ya kalla, in zai fita zai yi wani abu, zai fita zai je ya ci gaba da harkokin, in ya dawo. That's mindset. So su kuma wannan ya ba su dama, a maimakon a ce da in za su dinga samun ɗalibai 1,000 a shekara, za su samu 10,000, za su samu miliyan ɗalibai. Sannan kuma the higher the number, the higher the profit. So wannan shine abin da ake. So digital product are equals to digital skills. Skills ne aka yi converting nasu into digital product. Amma akwai sana'o'i wanda kuma you cannot convert them into digital product. Me misali? Keken ɗinki, koyar da keken ɗinki. Ba za ka iya koyar da shi ba. But amma akwai wanda majority wanda ga su nan yanzu kala-kala za a ɗauka a baka su. So wa'innan kayayyakin su ne irin kayayyakin da muke saidawa. Sannan dukkan kayan da ka saida guda ɗaya, za a dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida. Resin art, Amazon, perfume, web design, car tracking, importation business, graphic design, stock market. Guys, things plenty. Za a ɗauka a baka ka saida. Duka za a ɗauka a baka. Sannan kai a karan kanka za ka zaɓi wanda kake so za ka saida. Maybe kai namiji ne. Za ka ga abin da mace za ta saida a business nan, kai ba za ka iya ba. Ba wai don ba a kai kawai kana ganin ba za ka iya ba. Abin da mu za mu saida maza, ke za ki ga cewa ke ba ke saida, za ki ɗau wanda kika san mata za su fi saurin siya da sauransu. Saboda is good idan ya zamanto cewa kana kasuwanci, kana alaƙa da gender ɗinka, ya fi zama, ya fi samun kwanci. Irin kai ma ka fi samun kwanciyar hankali in kana da mata, ita ma ta fi samun kwanciyar hankali. In ke mata aure ne, kina saida kaya ne zuwa ga mata, kin ga mai gidanki ya fi samun kwanciyar, duka dai irin wayannan abubuwan. So za mu ɗau kayan gaba ɗaya ɗauka a baka. Idan aka ɗauka aka baka, kai kuma za ka zaɓi wanda kake so ka dinga saidawa. Wannan shine tsarin wannan kasuwancin baki ɗaya. So wanne hanya ake bi ake samun wa'innan kayayyakin? Ana samun wayannan kayayyakin ne ta Sales Rocket, Selar, Balfos, TechCode da sauransu. Amma maganar gaskiya, duk wanda ya tuna na ce na samu 18.5 million naira a wannan shekarar, over 15, over that's over 16 million, over 15.9 million na making nasu ne through Selar. Saboda me yasa? Saboda Selar ya zamanto cewa globally ne, ina sai da kayana zuwa gaban da ba 'yan Najeriya ba, 'yan Ghana. Because an jima in zaka ganni, in zaka ga ina bayani, zaka ga ina bayani da Turanci ne. I'm selling my products to other people outside the country. That's the reality. So don't feel like kamar ina da Hausa. Yes, na Hausa, na je makaranta da kyau. Education is not a scam. So yanzu na canza, you feel like kamar ba ni ba ne Malam Suleiman Ibrahim. So ina amfani da Selar saboda Selar ya fi, kuma duk ɗan Najeriya daga duk inda mutum yake zaka saida mai, zaka saida wa ɗan Ghana, ɗan Kamaru, wanda baya Najeriya, globally ko ina mutum yake. Amma dai so far ɗalibai na wasu daga cikin su manyan ne suka fara saidawa zuwa ga outside countries. Amma ku da kuke sauraron mu da kun zamanto cewa a shekara baka taɓa samun wayo a ce irin miliyan 5 da wayan hannunka ba. So za a fara da kai, fara saidawa properly domin kai ma ka fara girma. So da wannan kasuwanci ne, iya ƙoƙarinka, iya mai da hankalinka. Yes, let's make this calculation. Let's say mun ɗau kaya mun baka kayan ₦30,000. Sai ka saida a rana ko a ce a sati sai ka saida wa mutum biyar. Ko? So mutum biyar 15,000. So biyar. So duk mutum ɗaya za a baka 50% commission. So 15,000 so biyar nawa kenan? That's 75,000, my people. Yes, 75,000. So idan kuma wani a satin nan zai sai da su 10 irin wannan kayan, ya fi ka lada. Ya fi ka lada, da yana da 150,000. So iya ƙoƙarin ka, iya jajircewarka. Akwai wanda suke fara wannan kasuwanci su fara samun kuɗi a cikin kwana biyun farko, wani kwana 3, wani kwana 4, wani kwana 5. Amma ni dai a iya sani na, ni dai a iya sanin abin da zan koya ma, in ka wuce sati ɗaya baka samu kuɗi a wannan kasuwancin ba, kai kaso ba Suleiman Ibrahim ba. So da zarar mutum ya yi rijista, kai tsaye za a fara koya ma abu. No need a ce wai sai mutane sun ka za su, oh, babu lokaci ai, babu lokaci, we move. So muna amfani da Selar ne, sannan kuma za a biya ka ne zuwa asusun bankinka. So baka buƙatan ka ce za ka buɗe wallet ko wani sabon account ko wani, a'a, account ɗin da kake amfani da shi, ko Opay ne, ko Moniepoint ne, ko First Bank ne, ko Zenith, duk bankin da kake so za ka sa. Kai in baka da banki za ka sa bankin ɗan uwanka. Domin za mu buɗe ma account ɗinka na kasuwancin ne, so la'adan ka ko ₦900 ne za a biya ka. Ba a cewa kuɗi sai ya kai dubu kaza, a mu muka san wannan, oh. Ka sai da abu za a tura ma la'adan ka baki ɗaya. Sannan baka da account za ka iya sa account ɗin ɗan uwanka.
Za a tura ma kuɗi. So da an buɗe ma account wannan kasuwanci, za ka iya sa account ɗinka, account ɗin wannan yau, gobe ka ce za ka ba canza sa wannan, duk za ka iya. So ba wani buɗe wallet ko wani abu. Shin yanzu na san da cewa dukkan wanda yake bibiya na zuwa yanzu ya gane me ake nufi a da affiliate marketing ɗin nan. Abu ne wanda an jima ana bibiyar saboda, amma yanzu jin saƙon da ka yi da abubuwan da na, saboda wasu suna a za ka ga an zo ana ta yin wasu abubuwa wanda ni abin da ke damuna online, ina faɗa wa mutane. Shi fa matsalar online ɗin nan gaba ɗayanta abu ɗaya ne. Za ka ga mutum yana iya samun kuɗi shi a karan kansa a online, amma idan ka ce ya koya ma, ba zai iya koya ma ba. Idan ka ce ya ma bayani yadda za ka fahimta, ba zai iya ma ba. Shin ko kun san me yasa? Saboda iyawa daban, sannan ka iya kuma sannan ka iya koyarwa. There are two things. There are two things. Me yasa na faɗa haka? Saboda fahimta na da fahimtar ka da fahimtar ki da fahimtar ta kowa daban. Abin da kai zaka fahimta yanzu zai ɗauka na kwana 2 ban fahimta ba. Abin da ni zan fahimta yanzu zai ɗaukan ta kwana 3 ko kwana 5 ba ta fahimta ba. Abin da shi zai fahimta zai ɗaukan shi sati ɗaya. So you are dealing with different people from different background. So dole kana buƙatar ya zamanto cewa ka alaƙanta kanka da wanda zai iya tsayawa ya koya ma. Idan ya koya ma, za ka yi amfani da abin da ya koya ma. Abin da baka gane ba, za ka mai magana, zai ƙara fahimtar da kai. Al'umma, wannan shine strategy na success ɗin online. Duk wanda ba zai iya ma bayani akan abu ka fahimta ba, so magana gaskiya, kada ka fara online business tare da shi. Wannan kenan. Duk wanda kuma ba za ka zo ka ce mai abin da ya koya ma baka gane ba ya ƙara ma bayani, so kada ka fara online business tare da shi. Guys, wannan shine. Shin me kake buƙata domin fara wannan kasuwancin? Kana buƙatan abu uku. And to God be the glory, kana da abu guda biyu. Kana da buƙatar wayar hannunka, sannan kana buƙatar internet connection, wato data. Kana da wayar hannu, sannan kana da data, gashi kana kallon Suleiman Ibrahim. Me kake buƙata? Kana buƙatar AAN. Shin menene AAN? AAN yana nufin Arewa Affiliate Network. Mun yi creating Arewa Affiliate Network ne domin tabbatar da cewa mutanenmu na Arewa an daina wai yaudararsa online. Ya zama super story. Amma fa idan mutum ya so. Yes, akwai mun da ya so, akwai 'yan son banza wanda su komai ko su platform kawai, platform kawai, no platform. To muna muku fatan alkhairi. Amma dai mun san za ku dawo. Wannan shine. So kana buƙatan AAN. So wannan shine. Shin menene AAN? AAN yana nufin Arewa Affiliate Network. Arewa Affiliate Network abu ne wanda ya ƙunsa abubuwa da dama. Da farko zai fara ma bayani na mindset, wanda darajar Mindset Mastery ya kai ₦20,000. Wanda kuma za a zo a ƙara ma bayani akan kasuwancin affiliate marketing cikin harshen Hausa da Turanci. Amma a nan Arewa mun yi choosing Hausa a matsayin specific abin da muke so mu dinga koyarwa da shi. Za a koya ma da Hausa, za ka iya da Hausa, sannan za ka dinga yin kasuwancin da Hausa. No English involved. Amma idan kana so, bayan ka koya da Hausa, za ka iya transforming nashi into English ka je kai. Amma mu za mu koya ma da Hausa kuma za mu nuna ma yadda za ka yi da Hausa. Amma idan level of education ɗinka ya kai, za ka yi transforming nashi into yadda kake so. Sannan kuma za mu taimake ka a gurin zaɓen kayan da ya kamata a ce ka saida. Saboda me yasa? Saboda kasuwa daban-daban ne. Kasuwa kamar yadda kake ganin kasuwar season. Akwai season kaza, haka shi ma online akwai abubuwan da suka fi tafiya lokaci kaza da lokaci kaza. So wannan shi za a koya ma, wannan darajar shi ya kai ₦10,000. Za a koya ma funnel hack da sales audience, Canva design da sauran abubuwa baki ɗaya. Amma mahallin sha'ir yanzu za a koya ma WhatsApp marketing. Darajar WhatsApp marketing ne yana faɗa ya fi ƙarfin ₦30,000. Yes, bari in faɗa ma. Kuma ni ina cikin wa'inda idan in dai ka sa abokina, ina cikin wa'inda ina faɗa idan a shekara ba za ka iya samun ₦1 miliyan da WhatsApp ɗinka ba, then you have been losing so many precious opportunity. Shin me yasa? Bari an faɗa muku wasu abubuwan da ba ku sani ba. Shin ka duba a cikin abokananka ko ƙawayenki, ba ka ganin akwai wanda yana posting abubuwa a story? Amma ka san da cewa wannan kayan ko wannan mota ko wannan abayan ko wannan hulunan ko wannan shaddar ba shagon shi ba ne, ba nashi ba ne. Amma me yasa yake posting? Saboda yana nema a samu customer. Idan customer ya samu ya siya ya tura mai kuɗin, za a tura customer kaya. Shin ka san me abokinka ko ƙawarka yake? Yana yin affiliate marketing. Suna yin na filaye, suna yin na motoci, suna yin na abaya, suna yin na huluna, suna yin na shaddoji, suna yin na abubuwa da dama. Shi yasa na ce idan ko kai ɗan kasuwa ne, you have to bring online presence. Saboda a wannan affiliate network za mu koya ma ko kai ɗan kasuwa ne ya za a yi ka zamanto cewa ka yi creating affiliate naka, wanda za ka dinga ba ma wasu yara kayanka suna tallata ma, sannan su saida su ma su ɗora riba su kama. That's strategy. Saboda idan ya zamanto cewa a lissafin ka kai kullum kai ne kaɗai za ka dinga yin aiki kana samun kuɗi. So idan baka da lafiya fa, that's mean business has stopped.
And the more business ɗinka na tsayawa, and the more your business is dying. So me yasa nake magana akan WhatsApp marketing ɗin? Saboda WhatsApp na da features: WhatsApp channel, WhatsApp community, WhatsApp broadcast, sannan kuma da normal WhatsApp. Yanzu me yasa ka gane cewa a cikin WhatsApp na ɗaya daga cikin abubuwan da kowa na yi? Wani zai ce, "Ni ban fiye son hawa TikTok ba, yara sun yawa. Ni ban fiye hawa Instagram ba, 'yan ƙarya sun yawa. Ni ba na son Snapchat, ni ba na son Twitter, masu turanci sun yawa. Ni ba na son Facebook, yara marasa kunya masu zagi sun yawa." Shin ka taɓa ji wani ya ce ma, "Ni ban son hawa WhatsApp"? Ko sarki ko professor ko gwamna ko sanata ko mai kuɗi ko talaka? Ka taɓa ji? Saboda me yasa? WhatsApp is kusan 99% ko kuma in ce 85% na mutane a Najeriya suna amfani da shi. Shin yanzu a makarantar ku ta ina ake tura sako? Ta WhatsApp. Gurin aikin ku WhatsApp. Kai, idan family ku irin mu ne kuna da yawa, kai family group. So me yasa? Saboda WhatsApp is compulsory, kowa na yi. So if people are spending, idan mutane na ɓata lokacin sa abu, kuma kai ɗan kasuwa ne ko kana yin son kasuwanci, then that place is the perfect place for you to advertise your products. Guys, so za a koya ma abin. I don't, sometimes in ina duba ina so ina bayani, kawai ina kallon time factors ne da kuma dare lokaci na ja. So za a koya ma WhatsApp marketing, darajar shi ya kai ₦30,000. Za a koya ma landing page na business ɗinka. Za a koya ma Facebook advert, Instagram advert, TikTok advert. Shin wai ta wani hanya ake samun customer? Hanyoyin da ake samun customer hanyoyi ne guda biyu a kasuwancin online, a online gaba ɗaya: sales by content da kuma sales by paying advert. Sales by content shine wanda zaka iya sa fuskar ka ko bayanin ka ko wani abu ko bidiyon abin da kake so. Amma sales by advert da zamu koya ma, saboda wannan digital product ne, za mu koya ma yadda zaka sai da wannan kayan zuwa ga wanda ba garin ku ɗaya ba, ba ƙauyen ku ɗaya ba, kuma ba jiha ku ɗaya ba. So baka buƙatan ka ce min, "Ni ban da followers, I'm very shy online." Ban ce ka nuna fuskar ka ba, ban ce ka sa fuskar ka, ban ce ka sa hoton ka, ban ce ka yi amfani da sunan ka ba. Za a koya ma Facebook advert, Instagram advert, TikTok advert. Guda ɗaya a cikin sannan ka iya ka yi amfani da shi, dole a sati ka dinga samu akalla ₦50,000 ko 100,000. Idan baka samu ba, laifin ka ne, domin ni confirm wannan zan koya ma shi. So wannan Facebook advert ɗin da wannan Instagram da TikTok advert ɗin za su taimake ka ko da ba a wannan kasuwancin ba, ko a neman business ɗinka ko kamfaninka ko kasuwancinka ko sana'anka. Yanzu in tambaye ka, me yasa za ka cewa akwai mutane a online kai baka following nasu kuma su ba sa following naka, amma a kowane lokaci, a kowane time, a kowane lokaci, a kowane lokaci idan ka online kana ganin hotonsu, tallansu ko kayan da suke saida ko abin da suke saidawa? Saboda me yasa? Wannan social media advert. Idan na tashi yau zan iya cewa ina son mutane guda 50,000 su ga wannan posting ɗin nawa a Facebook. Let's do this calculation. Za ka ce ma a Najeriya mutum 50,000 ba su a Facebook a Najeriya? Let's say ka tashi ka ce yau Facebook ina son mutane 10,000 su ga Facebook ina su ga wannan posting ɗin nawa a 'yan Kano. Aka ce mutum 10,000 ba su hawa Facebook 'yan Kano? We will talk about hundred thousands. So people are spending their time. So kuma me yasa yanzu zaka cewa yawanci 'yan kasuwa suna komawa suna buɗe abubuwan pages na online? Saboda numbers of the people da suke zuwa kasuwa da yanzu ya yi ƙasa. Akwai wa'inda as long as someone is financially stable, bai fiye zuwa kasuwa ba, bai fiye zuwa kasuwa ba, sai dai ordering abu online. So dole za mu koya ma wannan abun, za mu koya, sannan za mu koya ma yadda za ka sai da wannan kayayyakin. So darajar wannan Arewa Affiliate Network ɗin ya fi ƙarfin ₦200,000. Amma me na ce? Mun yi shi ne domin Arewa. Ba abu bane wanda kuma nake faɗa muku wanda na jima wai ban iya ba, a'a, abu ne wanda gashi nan a cikin wannan shekarar ta 2026 so far muna 18.5 million naira kafin shekara ta ɗau, tunda dai shekara ta riga ta ɗau hanyar ƙarewa. Amma alhamdulillah, ba abin da zamu ce, we still have more target because the target is to make 50 or 100 million kafin shekarar ta kare. So wannan shine yadda muka jima mana samun kuɗi a cikin wannan kasuwancin. So ban so ke tunanin cewa wai wannan abin da dan koya ma ni kaɗai nake samu. I have student, I have testimonial, people have been making money from what I'm teaching them. Okay. So wannan su Ashin ne, gashi nan suna godiya bisa abin da ya su, ga su Aliyu, ga su Baba Gana, ga su Ismail, duka da sauransu. Kamar da na faɗa, ni mutum ne wanda duk lokacin da muka samu kanmu a wani dama ko a wani abu, mukan zamanto cewa mun yi ƙoƙari mun jajirce domin kafin mu bar wannan abu Mun ban impact. Duk abin da ake bukata a rayuwa shine duk level ɗin da kake a rayuwa ka dinga barin wani impact wanda zai taimake ka, wanda za ka samu. Domin ko da na yi service, I was a CDS president na financial inclusion, kuma alhamdulillah mun gama service. Ko a wannan lokacin mun ba da damammaki, mun taimaki mutane, mun raba littattafai da sauransu baki ɗaya. So kuma kamar yadda na faɗa, shi fa wannan kasuwanci baya hana ka sana'a ka, aikinka da sauransu. Ni har siyasa ma ina yi, kuma wannan kasuwancin baya hana ni. So kowa ya tsaya ya tabbatar da cewa ya riga da ya fara wannan kasuwancin. Kuma da me da me mutum yake bukata? Wayar hannunsa, sai data, sai kuma menene? Sai wannan AAN ɗin, Arewa Affiliate Network. But amma ku remember na ce zan ɗau mutum 20, zan ba su kyauta domin su samu su fara. Nawa ne wannan AAN ɗin? Shin wannan AAN ɗin kyauta ne ko ba kyauta ba ne? Magana gaskiya ba kyauta ba ne. Amma wannan AAN ɗin bai kai ₦100,000 ba, ko 70,000, ko 50,000, ko bai ma kai ₦40,000 ba. Amma kafin mu zo mu magana AAN, mu tsaya mu tunani. Shin a wannan zamanin da muke ciki na Tinubu, shin wane irin sana'a ne za ka iya fara da ₦20,000 ka dinga samun 50,000 ko 100,000 duk sati? Yes, da 20,000. I don't think akwai, but amma let's make a reality check. Let's take me na rubuta anan. Mu ɗauna kai. Napep is close to 4 million. I ko 4 4 4 plus ko? Yeah, I think the last time I wancan yaushe na saya. Napep is over close to 4 million. It's close to 4 million. I can't remember the exact price. So bare ma yi ba. Uber shi ma sai kana da mota, maintenance ma is, yeah, God bless you. Sorry idan kai mai POS ne, I don't mean to harm you. So ta yaya ka fara POS da ₦20,000 ka dinga samun 50,000 duk sati? Kafin ka fara kana buƙatan terminal machine, kana buƙatar maybe mara kama shago ba, kana buƙatar umbrella, chairs da sauransu baki ɗaya. Sannan kana buƙatar a little capital, wannan ma za ka yi an loan ma a bashi. But it doesn't work. But skills is something that will give you money. Saboda me yasa? Saboda za ka dinga solving matsalolin wasu ne, sannan kuma a dinga biyan ka. So alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, zan ɗau mutum 20 na ba su kyauta. Amma wayannan mutane 20 ɗin ba za su biya wai ₦100,000 ko 70,000 ko 50, kai ba ma ₦20,000 ba. Wayannan mutane guda 20 ɗin za su biya naira na gugan naira na ba su, domin muna ba da damar fara wannan kasuwancin ne akan kuɗi ₦20,000. Zan nuna muku a gaba. Amma wayannan mutane 20 ɗin na ba su damar fara wannan kasuwancin akan kuɗi ₦8,500. Wallahi I'm very shy to say it ma because the price is too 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 extraordinary low. But amma bayan da za mu yi, duk abin da aka yi da mutanen arewa dole kana buƙatar ka sauwaƙa musu. Saboda wasu ba su san amfanin wannan abu ba. Wallahi some people will never know because ni yanzu in akwai abin da nake kira da premium mentorship. Idan kana buƙata zama tun daga kan abubuwan AI, automation, social media advert kaza, wallahi I'm charging 200,000 for that, and kuma it's just 3 weeks. A duk wata ina samun client irin biyar, 10, ina koya musu wani abubuwan. So if you want that, but amma wa'innan sun san value ɗin abun. Sun san me abin da za ka koya musu yanda za su samu. So wannan shine. So mutane guda 20 kacal, wanda ya san da cewa ya saurari wannan saƙon har zuwa wannan lokacin kuma ka shirya farawa, za ka koma WhatsApp number da nake magana da shi, za ka gani group admin, ka danna ka mun magana yanzu, na shirya farawa, ka tura sunanka da email address, sannan za ka biya ₦8,000 nan da ɗari biyar. 8,500 wannan shine. Sannan mutum 20 kacal zan ɗauka. Abin da ya sa na ce mutum 20 shine akwai wani abu da ku ba ku sani da online ba, ni zan gaya muku, na jima a system ɗin. Shi a kasuwancin online kana ɗaukan numbers of mutanen da kasancewa za ka iya ba su lokacinka, za ka iya tsayawa ka ba su komai, ka nuna musu domin su fahimta. Wannan shine abin da zan iya cewa ga mutane 20 ɗin nan. So da idan suka wuce haka za su min yawa, ina da other abubuwa da nake baki ɗaya. Kuma wannan abu ne kawai wanda muka yi wannan class ɗin domin taimakawa 'yan arewa. But amma ba shi ba ne main abin da muke a online gabaki ɗaya. Domin abubuwan da muke a online we have reached to a level where ba mun girma a ciki. So wayannan mutane 20 ɗin za ka koma za ka mun magana yanzu, za ka tura mun sunanka da email, kawai ka ce I'm ready ko na shirya farawa, ko kuma kawai ka tura sunanka da email address, ka tura payment receipt ɗinka. Sannan wayannan mutane 20 ɗin, bayan wa'incan abubuwan da AAN zai koya musu, ni shi sa na ce kyauta na, ni zan ɗauke su zan ba su full mentorship da guidance. Zan baka template na yanda na yi making 500K to 1 million in less than half of a month, yanda za ka yi making nashi. Sannan zan koya ma yanda za ka yi converting existing business naka into digital. Sannan zan koya ma WhatsApp marketing ɗin nan. Sannan lastly zan baka free audio mentorship ka saurara. Idan dai ka ji wannan audio ɗin ka yi aiki da shi a lalace, Za ka dinga samun 50,000 ko 30 don lalacewa ka online, sai dai in kai ne baka so ba. So kuma wa'innan mutane 20 nake samun dama na basu wannan dama. So da kun san WhatsApp, idan message suka yi yawa suna bani su mutum 20 kaɗai su koma su mun magana, su tura sunansu da email address, sannan su biya kuɗi a masu rijista su fara. Za ka tura kuɗin ne zuwa ɗaya daga cikin wannan account. Idan babu receipt, za ka iya magana ka tura, na duba na gani zan tura ma. Idan akwai receipt ka tura, idan just send it yanzu zaka. Sannan ina so for clarification, I don't care mutane 20 ɗin nan sun cika ko ba su cika ba. I don't care mutum ɗaya ne ko mutum biyu. I don't care kaza ko kaza, amma zan sani in sun cika na kulle. Sannan ko su cika ko ba su cika ba, da mutum ya biya zai fara wannan kasuwancin kai tsaye a cikin daren nan yanzu. Babu magana ɓata lokaci ko wani abu baki ɗaya. Sannan kamar yadda na faɗa, shi wannan kasuwanci ne na online, dole kana buƙatar mu da muka iya da mu koya ma. Idan mun koya ma, kai kuma za ka yi amfani da abin da muka koya ma ne domin samun kuɗi abinka. So just 20 people ne za su koma su yi magana. Idan suka yi magana, alhamdulillah, za ka tura sunanka da email address. From here ma, if you are very serious, you can minimize, send your money, ka tura receipt da komai, ka fara wannan kasuwancin a daidai wannan lokacin, a yanzu yanzu nan, ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda na faɗa, a ₦20,000 muke ba da damar fara wannan kasuwancin, kuma duk wanda ya fara za a tura mai sako ta email address da komai ka fara. Amma na ɗau mutum 20 na ce na ba ku special extraordinary discount domin ku samu ku fara wannan kasuwancin. Sannan duk wanda ya ji ma yana biyu yana san da cewa ina koyar da wannan kasuwancin ne 20,000 sama, bayan premium mentorship na da nake koyarwa 200,000. Amma wannan mutane 20 na ba mu wannan daman, kuma na ƙara maimaitawa, just simple 20 people only, mutum 20 kacal su kaɗai na ba mu wannan daman baki ɗaya. Sannan kada kai tunanin cewa wai wannan abu ne wanda Suleiman ya zo ya yi shi dogon bayani kaza kaza. A'a, abu ne wanda ga ɗalibai na, I'm using Selar, na ba amfani da Selar, gashi nan. Me suka ce? Wannan Umar ne. Umar ya making ₦310,000 a cikin wannan kasuwancin. Digital Bakery, na yi samun ₦300,000 ta hanyar amfani da wannan kasuwancin naku na NN Network. Na gode sosai duba da jajircewar da kai a kaina gurin fahimtar da ni wannan kasuwanci. Wannan Shamsu ne. I think Shamsu is from, me sunan garin nan? Ina yawan manta garin nan. I school in KWST Wudil. Ba Wudil da Garko ba da Allah. Wannan hanyar zuwa Minjibir Park ɗin nan. A'a, ba haɗu na wanda shiga Gezawa. Shamsu ɗan Gezawa ne. Shamsu has been ya ɗan sha wahala gurin masu online. So I think har waya muka yi da shi kaza kaza kaza. He has never think zai samu kuɗi a online. But amma ya zo ya fara, within few weeks da farawan shi ya yi making 290,000 baki ɗaya. Ga Abdullahi Abubakar nan, ga Hafsat nan, ita ma tana duka. So wannan is something that mu mun iya koyarwa, za mu koya ma kai amfani da abin da mu. Sannan don't think akwai abin da ƙara faɗa. Na ce zan ƙara faɗa a ƙarshe. Customers sun za a koya ma yadda za ka same su. Kuma sannan baka buƙatar ka yi amfani da account ɗinka ko wani abu. No, you will create official company name na kayan da kake so ka saida. Customer will just be coming through you. Guys, an riga da an wuce lokaci wani abu. So wannan ba abu ba ne wanda zaka ce wai yau muka fara koyarwa. A'a, in ka duba groups ɗinmu, mutane sama da guda 1,000 ne a kowane support group muna da shi nan, kusan sun kai 1,000 gaba ɗaya in ka haɗa. Sannan kuma we have Telegram channel domin yin session da sauransu baki ɗaya. So duka wayannan duk mutane ne wanda mu muka koya musu wannan kasuwancin, kuma suna koyarwa, muna koya musu ne da harshen Hausa. Sannan in fact wannan YouTube channel ɗin da kake kallo ba abu ba ne wanda wai yanzu aka fara shi ko da za ka ƙirƙire shi. Sama da mutum 9,500 ne suke following, suke subscribing wannan channel ɗin. So kai ma ka tabbatar da cewa ka yi subscribing wannan channel ɗin domin duk wani lokacin da na ɗora wani bidiyo ko wani saƙo, kai ma ka dinga ji kana gani baki ɗaya. So this is a business. This is solution to your business kafin wannan shekarar ta ƙare. Abin da nan faɗa a nan shine kusan tun farko wannan shekarar kake ta shiga groups, kake ta bin abubuwa, kake ta kaza. But amma har yanzu baka fara ba. And think that if to say ka fara tuntuni zuwa yanzu, you have already been grow. Because one thing about online da na sani shine, bara man faɗa wannan abu. Shin me yasa baka taɓa tambayan kanka ba kanki? Okay, me yasa baka taɓa tambayan kanki ba? Cewa yanzu mutum ya kuɗi ya arziki baya ɗaukan shekaru kamar yadda ake a da. Saboda me? So da duniya ta zo ƙarshe, sannan kuma ci gaba na wasu abubuwa ya zo. Yanzu da zaran ka samu wani problem da za ka yi solving, ka yi focus na kan shi, ka yi solving nashi sosai. You don't move.
Ka fita daga poverty, escape, ka fita financial stable da sauransu. Ba baka da skills ba, har yanzu kana shiga groups groups da sauransu. Ka tsaya guri ɗaya ka koya skills ka wannan. Dole sai ka biya kuɗin registration ɗin nan an koya ma. But believe me, this is the last opportunity you can see from me, because I don't think za ka ƙara ganin class ina akan wai ka zo ka koya kasuwancin online akan 8,500. I just tashi yau ne na ga dama na creating discount ɗin nan domin ina son taimake 20 people su samu su fara wannan kasuwancin a daidai wannan lokacin baki ɗaya. Sannan mutum 20 kaɗai na faɗa. Mutum 20 kaɗai na faɗa za su biya 8,500, za a musu rijista su fara wannan kasuwanci. So wannan shine. Da ƙarshe ina so kai tunani. An riga da an wuce lokacin da zaka ce ba a samun kuɗi online. Tunanin mutanen da ne ko na ƙauyenku. Wannan shine. Amma abin da zaka tunani a kai shine, shin wai kai nawa kake samu da wayar hannunka? Shin daga safiya zuwa dare aƙalla minti, mutane na ta magana a waya. Okay. Daga safe zuwa dare aƙalla minti nawa ko awa nawa kake ɓata online? Wannan time ɗin da kake ɓatawa online ta shine za ka yi amfani da ka dinga yin kasuwancin online domin samun kuɗi da wayar hannunka. Wannan shine abin da zan faɗa kenan. Sannan abu na gaba, in ka duba ba wannan sarakuna da 'yan siyasa ba fa ta kai suke ba, kowa harkar gabansa yake. Shin kai me ya kamata a ce ka yi? Shine ka mai da hankali gurin abubuwan da za su taimake ka domin samun sauƙin rayuwa da ci gaban rayuwa. Sauƙin rayuwa ba zai zo ba sai har ka samu, ba ya ka ce kai arziki ba, amma dai ka samu kuɗin da za su taimake ka da sauran abubuwa baki ɗaya. So ina muku fatan alkhairi. This is the last chance you can see from Suleiman Ibrahim. Wannan shine abin da na bayar zuwa ga mutum 20, za su biya ₦8,500, za a musu rijista yanzu su fara wannan kasuwancin. Al'umma, ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a ajinmu na ɗalibai wanda suka yi rijistan farawa. Yes, in muka yi rijistar farawa, ni da kai anytime we will be talking, we will be communicating da sauransu baki ɗaya. So amma dole sai wanda ya rijista. So wanda ya shirya farawa zai tura min a sunansa da email address, sai ka tura payment receipt ɗinka, sai a ma rijista ka samu ka fara a daidai wannan lokaci kafin dama da slot ɗin farawan ya ƙare baki.